Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Please find a place in your heart to forgive me.
Ban san yadda aka yi na fara son ka ba. Da a ce zan samu karɓuwa a cikin zuciyarka, da a faɗin duniyar nan ba ni da wani farin ciki da ya wuce shi.
Some go, the ones that stay with you through everything. They are your true best lovers. Don't let go.
Me zai hana ki amince ki aure ni domin ki kasance cikin farin ciki, ki ji daɗi a rayuwa?
Soyayya kamar ba soyayya siyarwa ba ce ba.
A duk lokacin da na so abu, nakan yi lallami domin in mallaka. Idan ya gagara nakan iya sa kuɗi. Idan kuɗin ba su yi amfani ba nakan iya sa ƙarfi irin ta arnan da domin in ƙwace abin nan.
Wallahi ina son ka honi ba ko za ka kashe ni ne.
Arniya ƙarya kike.
The Palace of Super Hits, 3SP International Limited, at it again with Fansar Kauna.
Ƙauna ga mai yin so wajibi a ɗauka komai wuya.
Fansar Kauna.
Ina so ki sani ba zan ba wa ƴata talaka ba. Ban haife ki a cikin rufin asiri ba, kuma ba kiraye a cikin rufin asiri ba. Ban ci da ke na shayar da ke a cikin rufin asiri ba. Ban ilmantar da ke a cikin rufin asiri ba. Kin raye ne a cikin zunzurutun dukiya da wadata.
And what is enough for the wise?
It's not just a movie, it's a musical love story based on true life. He's a musician who's madly in love with her. Someone, somewhere is ready to kill for her, give up his life for her, or destroy her if he can't win her love.
Na biɗa kin ce ban miki ba, sai ki faɗa mecece matsalata a soyayya. Ke na biɗa kin ce ban miki ba, sai ki faɗa mecece matsalata a soyayya.
Fansar Kauna.
Arzikinka ba za su taɓa sayen soyayya ta ba. Duk soyayya ta ba ta sayarwa ba ce. Soyayya shine ka so a soka, ka samu wanda kake so shine jin daɗin rayuwa. Don haka kai kuskure.
Sunan Aisha, fita daga bakin ki.
The die is cast, the ball is in the court, and the game just starts.
Wanda yake tsoron mutuwa shine gawar farko.
And introducing the young, strong, vibrant, and promising actor, Kamal Yubaba as Kamal, aka the boy with the fastest feet.
Gidajensa nawa, motocinsa guda nawa, nawa ke da shi a account?
Fansar Kauna. Executive Producer Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, Sarkin Samarin Tafa. Producer Ibrahim Yamu Baba. Story Kamal Yubaba. Screenplay, the creative writer and interpreter of the moment, Abdullahi Yahaya. Fansar Kauna. Directed by the specialist Abubakar S. Shehu.
Wai wannan?
Kamal Baba.
Kamal!
You know I am a tiger. If you mess up with me, consider yourself dead.
Fansar Kauna.
Emuri Michael.
Ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki. Mai gidan an koro shi waje a cikin ɗaki. Ga ɗan zaman ɗaki kuma ga matar ita mai ɗaki. Wani gardi ne, wani ƙato ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne shi ɗan zaman ɗaki. Ga shi shaƙiyi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki. Mai gida ya shiga tsilla-tsilla, mai gida ya shiga hauma-hauma, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ki, ki ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannu ka dai amarya.
Sannu Alhaji.
Yawwa. Malam. Yaya gida?
Lafiya lau.
Madalla. Amarya, amarya.
Ba ma laifi.
Yaro ya gida?
Lafiya lau.
Madalla. Yaya Sadiya ce ba matsala ne?
Ba ku.
To ku yi haƙuri saboda rashin wuta, in an jima za a kunna inji. Eh, za a kunna inji, a kunna AC.
To, ɗakin na da za ka kwana ma da AC.
Eh? To yanzu kai abin da zai dace, ai kyautuwa a ce ka tashi ka kama hanyar gida. Dare ka ima ko kuwa?
Eh, gaskiya ne, ni ina nan ai.
Ina? A yau kuma Allah na tabbatar da dai amarci ne, ka zo an yi amarci, an abin nan shikenan ko kuwa? Yanzu unguwan nan ka je ka hau a je ta sau.
To.
Ka je ka hau a je ta sau ka tafi gida.
Na na.
Aina.
Na.
Ba ka san tafiya kenan.
Na, yi na na. Na.
To in kaga dare yayi maka zo mu je in kai ka inda zaka ka za ka kwana, garin yawa sai ka tafi gida.
A'a, na na. Na san na.
Kin ji shi ko Sadiya?
To ai ni Alhaji ina ganin ai ba wani abu bane. Dan wani lokaci ɗan kaɗan ne. Kawai ka bar shi.
Yanzu ke haka kuke a gidanku?
Eh. Wallahi. Ka rantse da Allah ba haka bane in banda na gaya muku.
Eh. Rufe. Rufe. Ban sai bakin mace ba, ban sai bakin namiji ba. Bo shi bakin kan sai ba ka bani lokaci tukuna. Sai bakin matata tukuna. Amma ba za yi a ce kuma kai ne za ka zo ka karka buɗe. Ina kake? Karka buɗe,
Ga na, ga na. Na Allah da iko.
To ke tunda na ga sha'anin wannan kanan naki haka yake, ku garinku haka kuke, to mu garinmu ba haka ake ba. A haɗo ki da wannan garjijan katon wai zaman ɗaki, wannan an daina tun zamanin Tsumburbura aka daina wannan harkar. Amma ba zai haka ne. Ai billahi lazi idan sharafa kake ana shafa ma ruwa a ce sai an baka wannan kazar sannan ka faɗo faɗo, idan ba sai dai ka wuce lahira ba shege nake. Wallahi tallahi yanzu sai ki je ki zauna da shi sai bakin naki. Amma mu a ƙa'idar mu ta musulunci, wannan yaron haka da a zo a ci za a kwana da shi a ɗaki ko da shi, to a ina ya za a kwanta nan gurin?
Ina za a kwanta ne? Ai ne ɗaki yau.
A ina? A zai yiwu. Ai ba garin.
Ba ne mun.
Wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Sadiya, tunda haka kuka yi mun, to shikenan sai ki
Lemon, lemon.
Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki.
Wajen halinka ne za ka kuma.
Ya shiga tsilla-tsilla, mai gida ya shiga hauma hauma, ɗan zaman ɗaki.
D D D.
Tana can tana kwalliya tana ɗan gyaggyara maka ne. Ka san ai ka ban bare min kenan.
Ɗan zaman ɗaki.
Ko wasan kwaikwayo za ka lahi ka kalli taken lamba.
Wani gardi ne wani ƙato ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne shi ɗan zaman ɗaki.
Ina Sadiya ne?
Gashi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki.
Sadiya!
Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki.
Yeah. Ah, darling.
Mai gida ya shiga tsilla tsilla, mai gida ya shiga hauma hauma.
Na Alhaji. Ko laifi ne maka ne?
Ɗaki.
Kuma rashin sa'a, an gama rashin sa'a.
Ɗan zaman ɗaki.
Dai wannan yaron yana nan kuma Allah duba Sadiya wace sa'a kuma zan diba.
To ni Alhaji ne ina ganin inda za a ba mu Salisu abinci zai ci ya ƙoshi ya kwanta ya bacci.
Eh.
Bai da matsala.
Ah, to Salisu ga abinci.
Ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki.
Ci abincinka. Ci abincinka.
Ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki.
Da shi aka kira shiga cikin abincin nan.
To mu je mu je.
Ya kuje. Ban gane kuje ba.
Kai da halalin ka. Ai ba wanda ya isa ya shiga tsakanin wannan wani aiki. Ba kuma wanda ya isa ya hana ka nan.
To ai shine nace kai ka je ka ci abincin.
Eh, eh, shine ni ma na ce kai ki zo mu je mu ci abincin.
Ita kai ka bata nan.
Bari dai mu sa sakata.
Ya sa ta.
Gashi shaƙi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki.
Kai jama'a. Wata ya bar da muke sa'a ba. An ya sarar dumi ruwan zafi a banza.
Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki. Mai gida ya shiga tsilla tsilla, mai gida ya shiga hauma hauma, ɗan zaman ɗaki.
Wata ya bar da muke asar ta asar. In ba haka ba Allah tsina.
Ɗan
Wallahi wata ya bar nan.
ɗaki,
Kawai ka tashi kawai zaɓen banza ne wallahi tallahi.
zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki.
Ya yi girman Allah.
Ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki ya shige ɗaki. Ɗan zaman ɗaki ga shi kan ɗaki.
Amarya, amarya. Yawwa.
Ya ƙuddina wa mai gida ɗan zaman ɗaki.
Hai, yawwa.
Ya takura wa mai gida ɗan zaman ɗaki.
A'a. Lokacin sallan ka yayi.
Ɗan zaman
Wannan ku akwai lamarin rainin wayo a cikin al'amarin nan.
ɗaki. Ɗan zaman ɗaki.
Sadiya.
Ɗan zaman ɗaki.
Ban fara rainin wayo ba Alhaji.
Da cikin ce sallah.
Ɗan zaman ɗaki.
Eh.
Sallah zai yi.
To ai shi dama in dai wannan ranar ne sallah ba ta wuce shi, ai ba rainin wayo ba ne.
Eh.
Kwana yake yana sallah.
Kwana.
Dama wannan ranar na yin sallah duk irin wannan ranar kwana nake ina sallah.
A wannan yayi. To ya gaji ka ci gaba da sallah.
Sai mu je.
Dawa.
Da kai.
Ni ya mana tsarki.
Ah, za ka je kai.
Gaskiya Sadiya abin nan akwai rashin arziki.
Gashi shaƙi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki. Mai gida ya shiga tsilla-tsilla, mai gida ya shiga hauma-hauma, ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ki, ki ɗan zaman ɗaki, ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki.
Amarya.
Ɗan zaman ɗaki.
Yaya? Na ga mutum wancan yana son da muka yi aiki.
Ya shige ɗaki.
Allah.
Wani kura.
Ɗan zaman ɗaki.
Ba ni makullin nan in je kulle ƙofar ɗaki.
Ga shi kan ɗaki.
To ai ni makulli baya hannuna.
Ya ƙudura wa
Eh.
Yana gurin shi.
mai.
Kai jama'a.
Salamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum. Ashe yau wace rana ne?
Gani yau Lahadi.
A'a, kuma ke da kika san he Litinin nake yin sallan nan, Kin sa na ji na yi wajen raka'a huɗu. Ya kamata a ce wannan ko
Ita sallar ana yin ta Litinin ta Laraba, ko shi yin sallah ake wanda baya son a raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi
gaskiya ne.
A'a gaskiya baby.
wasallama. Kai ko ba aure aka bi ka ba ne.
Wa ya sani? Abu ne mai wahala ganewa wannan.
Ni baby gaskiya
Ko nan ga ba lafata ne kai ne.
Ni ma na kasa gane gaskiyar al'amari. Ko za ka binciko mu?
Na kin bincika maka ita ba ta sani ba.
Wani fulo na.
Haka ki.
In gashi mako za a yi.
To ni gaskiya baby, ni abin da kake ya fara isa na, bana son bacin ran shi, kaga dan uwana ne fa. Sai mu tattara mu ban maka gida.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri bibi. Ai kanan nake ne ba dan arziki ba ne wallahi.
Na ji. Katin yan wajen da zan yi shimfiɗa. Kuma kar na je motsin mutum a bakin ƙofa iye iye. Kan na ji motsin mutum a bakin ƙofa ruwa ruwa.
Yawwa yi sallah.
A bani guri na kwanta dai dan Allah ruwa ruwa.
To ni dai na baka a daki kar ka da ka taɓa min aiki ruwa ruwa.
Ka taɓa ni ka taɓo a wurin ka ruwa ruwa.
Za ga ka cikin ɗakin nan ruwa ruwa.
Kai maza fita zana kulle ƙofar ɗaki ruwa ruwa.
Dan Allah amarya ki dan haƙuri dan ruwa ruwa.
Maza maza ce ka kar ka zauna a ɗakin ruwa ruwa.
Za ka fito ne ina nan ina jiran ka a ɗaki.
Kai ka sani dai, ko me za ka yi ba zagi ba ka daɗe ba kai ba, ka je zaman ɗaki ne sai na yi. Sadiya, wace addu'a ma ake yi in za a kwanta jiyan kin ga na manta.
Ni za ka tambaya kai da kake kwana sallah, kullun sallah? Ga ka Ustaz?
Mai gidan an koro shi waje a cikin ɗaki.
Sallah sallah.
Ga ɗan zaman ɗaki kuma ga matar ita mai ɗaki. Wani gardi ne wani ƙato ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne shi ɗan zaman ɗaki. Ga shi shaƙiyi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki. Fitinanne ne ɗan zaman ɗaki.
A Sadiya,
Magana nake.
ina jinki.
Yanzu fi sabilillahi Alhaji ka ce min ka tanaji kayan abinci? Ashe ba komai a kicin ɗin nan? Hatta ruwan zafi na ɗaura? Ko Lipton babu?
Amma abin da ya faru Sadiya, abin da aka yi min daren jiya na angwanci ban ji daɗinsa ba. Ita ta sa duk abin da na mallaka na abinci na kwashe na ɓoye.
Ɗan zaman ɗaki.
Ba zai yiwu a ce irin wannan abin na auro ki kuma an tura wani yaron gondon da shi wai zaman ɗaki. In dai kina son ki ga abinci a gidan nan wara-wara, to yaron nan ni ba kyamata sani ba, na san ɗan uwanki ne, to ya koma gida haka.
Ɗan zaman ɗaki.
Za ki ci da ni kuma ki ci dai ki ci da kanki.
To Alhaji, ai ni ina ganin ba wanda ya isa ai. Tunda kai ne mai gida sai abin da kai.
Ko? To shikenan haka ake rayuwar duniya. Sadiya. Ita rayuwa ba yanda za a yi ta yanda aure ce sai a kawo wannan irin gundun da shi wani zaman ɗaki.
Idan na kintata daidai wannan al'amarin an shirya shi ne saboda ni. Ni na fita na bar gidan nan. To bari in gaya maka gaskiyar al'amari. Kunnen ka nawa? Kunnen ka nawa?
Ina jin ka.
Mazan da ta aura guda bakwai. Saboda ba su yarda da zaman ɗaki da zan yi a gidajensu ba. Wannan shine dalilin da ya raba aurenta da su.
Ban gane ba Sadiya. Malam ban gane ba. Yan Sadiya dama rufa rufa aka yi mu. Dama ba budurwa na aura ba. A matsayin ne budurwa na aura ashe ke ta gidan Hassan Wayanci.
A to gaskiya magana a nan an samu matsala.
Ta
Sadiya ba a kyauta mai ba in ba a gaya masa. To! Aurenki nawa ne? Bakwai ne ko takwas?
bakwai.
Ina ganin takwas ne.
Aiti.
Da Mahadi, Salihu, Shu'aibu, Mashahu, Bala, Rabi'u, Audu, sai Nuhu. Labaran da Sahabi su ne wa'yanda ba a samu nasarar aure a tsakaninsu ba. Ka kasa su, da yanzu kai ne na 10.
Tara! Ni ne na 10. Tab. Yanzu Sadiya, saboda girman Allah, waɗannan katin kika aura guda biyar. Shi kawai ni Tanko ne ma kawai, na zama Tanko, na zama Tanko ma wallahi.
Shi yasa dai muka fahimtar da kai yanzu.
To gaskiya fi sabilillahi Sadiya, ni ba zan yarda da wannan abun nan ba. Au! Wannan yaron na koma san inda zai tafi, zai koma a wannan gida ko kuwa.
Zo mu tafi. Ya ɓata min rai. Koma. Dama ai mun riga mun gaya maka ne kawai saboda
Ranka ya ɓaci.
Mai gida ya shiga tsilla-tsilla, mai gida ya shiga homa-homa, ɗan zaman ɗaki.
Ba uwar ka bata gidan ɗakin nan ba ko?
Wato Hajiya,
Ina ji.
ni abin da nake gani, yaron nan Salisu, fata na dai ya gyaru.
Wallahi talla Allah ya sa Alhaji.
Ina tabbatar miki, to shine babba a gidan nan.
Gaskiya.
In Allah ya taimake mu aka ce yau Salisu ya gyaru, to wa zai riƙe gidan? Shine ba namiji.
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Salamu alaikum.
Yanzu aka wa alaikum salam.
A'a.
Baba, eh na'am baba.
Nazifi?
Na wannan
Ikon Allah.
Lafiya lau.
Ina wuni?
lafiya lau,
Na gajiya.
Ina gajiya?
lafiya lau.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
A san da zuwa.
Lafiya lau, lafiya.
Ikon Allah.
Yawwa.
To.
Yawwa.
Salisu zai hankali kuwa.
Wallahi. Ikon Allah. Wallahi yanzu na tafi gaba ɗaya abubuwan ne sun mun rumfa na ji hiru. Ba wanda ya neme ni, ba waya, ba gaba ba baya. Na ce to a lalle tunda na ji hiru to akwai wani abu da yake wakanta, bari in sauri in zo gida in ji ko yar uwar tamu.
Ikon Allah. Nazifi, Sadiya ta yi aure.
Ya? To a raka ni gida.
A'a, a'a.
A'a ha.
Wanka, kai baka tsaya ka huta ba, baka sha ruwa ba, baka ci abinci ba, baka tambayi abokin naka Salisu ba.
Saboda Allah.
Kuma shikenan.
A tunda ta yi aure Salisu, wallahi Salisu iya can yanzu ina iya can an baje takarda yadda aka yi.
A'a. Ikon Allah. To yanzu abin da za a yi.
To.
Eh to.
Mu dai yanzu ba raka ka zami ba.
To.
Ba kuma wanda zai kai ka a cikin mu. Sai dai mu ma kwatance. Tunda kai dai wannan waje duk wajen wato dabdalar ku ne.
Eh ba eh a kai a ina sako sako.
To ina wurin gaya?
A nan wurin baya wajen da muke durumkiya?
Inda kuke karafke ku.
Na san wurin.
Idan ka shiga wurin gaya ba wata hanya ta yi kwana ta yamma
Kwarai akwai wata kwanan ta yamma daidai wani lungu da baya bulleya.
ba ta bullewa.
Yawa alhamdulillah.
To wannan hanyar kana shiga gida mai baƙar gate.
Eh. Me bakin get?
Eh, shi kadai ne.
To shi kenan baba. Yawa na gode kuma akwai ɗaraba kwana.
Eh. To
To abin da sa na ɗaya kunce gaba ɗaya lissafi na ba zai kayan da ake ba daga bayan an kunce ko sako ne an tura a kamu. Amma na ɗaya buɗe ya gaba ɗaya hankali na ba zai da jikina zan kawo muku daga baya.
Ikon Allah. Nazifi ka ba a hankali kan baka shiga gidan mutane fa.
To
A'a.
Hajiya, Salisu ba zai hankali ba.
Na'am. Shikenan.
A ba zai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ni na nan ina cewa ya Salisu nake so ya hankali tunda Nazifi ya zo shi kenan. Wai kina yaran nan addu'a kuwa?
Alhaji, har almajirai nake sawa. Wallahi ina yi bakin gwargwado.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki. Mai gidan an kore shi waje a cikin ɗaki.
Salisu! Salisu!
Ga ɗan zaman ɗaki kuma ga matar
Salisu!
Ɗanwa hare zazzage.
ita mai ɗaki. Wani gardi ne wani ƙato
Salisu.
Ashe za ka zo?
Shi kenan an samu duniya an manta ni.
La ilaha illallah.
Yanzu ban san iya adadin kajin da ka ci kafin zo gidan nan billahi la ilaha illallah.
Kai, ban sani ba, kai haƙuri. Abin ne ya zo lokaci ɗaya.
Haba Salisu. Haba Salisu.
Ba abin da ba a gidan nan. Ɗawisu suke ci.
Kai dan Allah.
Wallahi. Ai na riga na gama kulla abin da zan kulla.
A Salisu Salisu.
Kai, yaya Salisu yaya?
Eh?
Ya kai?
Eh, abokina ne.
Abokinka? Me zai nan gidan?
Abokina ne in. A zuwa ya guri na ai zai taya ni zama.
Me
Ga ma da kata nan.
ina ku
Wallahi.
Eh ga ta nan.
mu eh Allah.
Ga ta can. Ga ta nan.
A da kai ga ta nan.
A.
Ba yau bai zo ba.
A ya riga ya zo ai. Sai dai a raguwa hudun da kasa zo sai bayan ta haihu.
Sai in bayan ta haihu ya zo. Nawa?
Dama mu shida ne. Je ka, je ka, mu shida ne.
Nawa? Koma gidanku.
A a
Na.
Ba ku gidan, ba ku da manya ne?
A na zuwa ai.
Ba ku da manya gidanku?
Wallahi na zuwa ai.
a a a a.
To ku koma gidanka.
Bari a shiga ciki ko?
Shiga ciki, shiga ina zuwa.
Je gidanku. Hai, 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 hai,
Shiga sai na zo. Shiga bari na zo.
Ɗan zaman ɗaki, ya Shige ɗaki, ɗan zaman ɗaki, ga shi kan ɗaki ya kwanta.
hai. Wala kai, ku buɗe ƙofar nan fa. Wallahi ba zai.
Kana ji?
Ya, eh, ban gane da ku ne ba.
Za mu neme ka. Ka je kawai in amfanin ka ya tashi za mu kira ka.
Ai ni kullun na amfani da gidan nan. Ku buɗe ƙofar nan kai.
To. Ah.
Kai fito fito da gidan nan.
An na fito, Allah ya tsina albarka.
Wai gidan nan nawaye ne?
Nawa ne?
Na mata gidan dai.
A to da sake ni wannan auren gaskiya bismillah ni da na saka ni.
Na ga wata zabuwa na ɗauke ta.
Zabuwa?
Ɗauke ta, ɗauke ta, da za a kawo ta, ɗauke ta.
Zabuwa? Au to abin da ya kashi kenan. Yin wace a gidansu kenan.
Ɗauke ta.
Yin wace a gidanku.
Akwai kaza ma ka ɗauka.
Amma wannan kai ba wannan ba na gidanku ba ne wannan ko?
Ah.
Ba na gidanku ba ne wannan.
Shi ma yana da abokansa guda biyar za su zo.
A'a ba na gidanku ba ne. Zuban su ba ɗaya ba ɗaya ba ne.
Su huɗu ne suka rage yanzu, dama mu shida ne.
To nawa?
Mu shida.
Dawafi za a yi? Ai ba dawafi za a yi ba.
Ni ma ba ɗan abin nan ci za a yi ba. Amma dai dole in muka tadda abu wato.
Ba madara.
Tana cikin wani gwangwani za ka ganta.
Kar ka taɓa mun madarar. Kar ka taɓa.
Akwai lilo ma. Ƙarshe kenan magana gida ƙarshe.
Yanzu
Na ɗebi madarar.
Ya
abin da za
Eh, na iba.
kaɗi ba? To.
Yawa.
Akwai zamzam da ya kawo shekaran jiya. Yana ta kwashe shi. Ibi ka ya kai wanka.
abin da za a yi masu gwajin nan zan je ɗauko ce ga shida a gida. Billahi da su zo ga shida.
Ta kanka za su fara, kai ne kake mura.
Masu gwaji masu zirkuma. Wallahi katakon masu sabu za ka muku.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki. Mai gidan an koro shi waje a cikin ɗaki.
To kin ga yanzu baby cikin farin ciki mun bar su a gida sai mu je mu yi shafin ɗinmu inda halin ma gurin zuwa yawo sai mu je mu yi yawo mu.
Ga ɗan zaman kuma ga matar ita mai
Ko kuwa yi sauri.
ɗaki. Fitinanne ne shi ɗan zaman ɗaki. Ga shi shaƙiyi ne kuma mugu ne ɗan zaman ɗaki.
Hanzari mu je mun dawo ma mu biya ta gidan abokina ko?
Ke ne ya kunna mana AC saboda zafi.
Yawa, to a kunna AC akwai zafi.
AC.
Eh.
Kadiran wa maridan wa aliman wa hayyan.
Wa alima mu'ayyan.
Baby, da Allah zai sa wani soja yi kuskure ya wurgo irin bam ɗin na mai tarwatsa mota. Wurgo wani mota. Ta mai ɗaiɗai.
Da kai da a ina mu Allah kiyaye.
Da ni da ku.
Kai ya kai su. Kai ya kai.
Wato na fahimci a duniya mai ƙulla min wannan jarabar duniyar wanda ya hana ni jin daɗi a duniya shi wannan bakon ne ya wannan yaron ɗan wannan yaron mai fuska kamar an wanke karas.
Wa wa wa.
Kai
A kar ka haka billahi.
wallahi na rantse da Allah
A ni wallahi kar ka iya.
ba wani karin ma haka.
Ka ga mu ka ga haka billahi la wa Allah na ka ga haka ka ba ka ni ba a kamar magana Salisu da Allah.
Na wallahi na karya.
Rashin lafiyar nan kai ta kama ka Allah da rabe ka rashin lafiyar nan.
Kai ma za ka yi taka yanzu.
Ya Salisu
Ranga-ranga za ka gidan
a ina ni wallahi billahi la zikar kama haka Ya muke nan a ina Salisu ne bai da lafiya.
miƙiya za ka yi nan. Nan ai ba gidan ku ba ne, nan za ka bi. Kai ma yanzu za ka yi ta ka Kai!
Ai billahi ni wallahi na ba.
Ɗan zaman ɗaki, wani ƙato a zaman ɗaki. Ɗan zaman ɗaki, wata al'adar sai ɗaki.
Please find a place in your heart to forgive me.
Ban san yadda aka yi na fara son ka ba. Da a ce zan samu karɓuwa a cikin zuciyarka, da a faɗin duniyar nan ba ni da wani farin ciki da ya wuce shi.
Some come, some go. The ones that stay with you through everything, they are your true best lovers. Don't let go.
Me zai hana ki amince ki aure ni domin ki kasance cikin farin ciki, ki ji daɗi a rayuwa?
Soyayya kamar ba soyayyar siyarwa ba ce ba.
A duk lokacin da na so abu, nakan yi lallami domin in mallaka. Idan ya gagara nakan iya sa kuɗi. Idan kuɗin ba su yi amfani ba nakan iya sa ƙarfi irin ta arnan da domin in ƙwace abin nan.
Wallahi ina son ka honi ba ko za ka kashe ni ne.
Arniya ƙarya kike.
The Palace of Super Hits, 3SP International Limited, at it again with Fansar Kauna.
Ƙauna ga
Ƙauna.
Ina so ki sani ba zan ba wa ƴata talaka ba. Ban haife ki a cikin rufin asiri ba, kuma ba ki rayu a cikin rufin asiri ba. Ban ci da ke na shayar da ke a cikin rufin asiri ba. Ban ilmantar da ke a cikin rufin asiri ba. Kin rayu ne a cikin zunzurutun dukiya da wadata.
And what is enough for the wise?
It's not just a movie, it's a musical love story based on true life. He's a musician who's madly in love with her. Someone, somewhere is ready to kill for her, give up his life for her, or destroy her if he can't win her love.
Na biɗa, kin ce ban miki ba, sai ki faɗa, mecece matsalata a soyayya. Ke na biɗa, kin ce ban miki ba, sai ki faɗa, mecece matsalata a soyayya.
Fansar Ƙauna.
Arzikinka ba za su taɓa sayen soyayya ta ba. Duk soyayya ta ba ta sayarwa ba ce. Soyayya shine kaso a soka, ka samu wanda kake so shine jin daɗin rayuwa, don haka kai kuskure.
Sunan Aisha, fita daga bakin ki.
The die is cast, the ball is in the court, and the game just starts.
Wanda yake tsoron mutuwa shine gawar farko.
And introducing the young, strong, vibrant, and promising actor, Kamal Yubaba as Kamal, aka the boy with the fastest feet.
Gidajensa nawa, motocinsa guda nawa, nawa ke da shi a account?
Fansar Ƙauna. Executive Producer Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, Sarkin Samarin Tafa. Producer Ibrahim Yamu Baba. Story Kamal Yubaba. Screenplay, the creative writer and interpreter of the moment, Abdullahi Yahaya. Fansar Ƙauna. Directed by the specialist Abubakar S. Shehu.
Wai wannan?
Kamal Baba.
Come on!
You know I am a tiger. If you mess up with me, consider yourself dead.
Fansar Ƙauna.